Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah da yake tsoron saduwarsa da Allah, har ya kai ga ya umarci 'ya'yansa cewa idan ya mutu su ƙona shi, su ɗauki tokar rabi su barbaɗa a iska lokacin da ake guguwa, rabin tokar kuma su je su saka a kogi. Wannan kisa Bukhari da Muslim suka fitar a cikin littafinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabbai labari cewa akwai wani bawan Allah daga cikin magabata, ya kasance Allah ya bashi arziki, ya bashi dukiya, ya bashi ‘ya'ya, duk abin da mutum yake so na duniya Allah ya bashi. Amma sai kasance mutum ne mai zunubi, mai aikata saban Allah, har ya kai ga cewa ya gama gamsar da kansa cewa in dai ya haɗu da Allah to Allah tabbas Allah zai azabta shi. Saboda haka sai ya kira 'ya'yansa da mutuwa ta zo masa, sai ya ce, 'ya'yana, ni wani irin uba ne gare ku? Shin na kyautata muku ko ban kyautata muku ba? Suka ce, baba, ka kyautata mana, kai mutumin kirki ne. Sai ya ce, a'a, ni ba mutumin kirki ba ne, na gabatar da rayuwata gaba ɗaya ina saba wa Allah, kuma ni yanzu ina tsoron saduwata da Allah. Saboda haka ina so idan na mutu ku ɗauki gawata ku ƙona, idan kun ƙona ku ɗauki tokar da ainihin abin da ya zama gawayi a jikina ku dandaka, ku niƙa, ku haɗa gaba ɗaya ku tara, sai ku raba gida biyu. Rabi ku je ku samu ranar da ake guguwa sai ku baza a iska, ɗaya rabin kuma ku je ku zuba a kogi. A tunaninsa idan an yi haka Allah ba zai iya tada shi ba ranar tashin alkiyama, saboda haka ya tsira daga azabar Allah. Allahu akbar. To ya manta da cewa Allah madaukakin sarki qadirun ala kulli shay, Allah mai iya yin komai ne. Ya to idan haka ne, ina mutanen da dabban jeji ta cinye su, ko kifi ya haɗiye su, ko kuma wani abu dai dabba suka ci suka yi bayan garinsu aka rasa ina suke, suna tsammanin su ma Allah ba zai tashe su ba? Allah madaukakin sarki sai ya umarci iska ta dawo da wannan abin da ta ɗauka na tokar wannan bawan Allah. Aka umarci kogi ya dawo da wannan tokar. Allah ya haɗa shi guri guda ya tambaye shi, sai ya ce masa, me yasa kai haka? Sai ya ce, ina tsoron saduwa da kai ya Allah, saboda ban aikata aikin alheri ba. Allah madaukakin sarki cikin rahamarsa sai ya ce, to ka je, na gafarta maka. Allahu akbar. Wannan yana nuna cewa duk girman zanubanka, in dai baka yi shirka da Allah ba, kana da aƙida kyakkyawa, to Allah madaukakin sarki zai iya yafe maka. Amma kuma wannan ba garanti ba ne na ka je ka yi ta zunubi, ka yi ta aikata sako da niyan cewa ko kuma da zummar cewa ai Allah ne ma zai gafarta min. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.